Barin yanke da nan gurin baku wani labari ɗan kaɗan don ku gane. A lokacin da na taɓa sanin wani labarin wani mutum yana da yara, kuna ji, yana da yara. Wallahi wallahi, kawai sai wani abu ya faru, ya kai yaran shi guda 10 gona su masa gona, suna gona, sai ya ce wa ɗayan, "Kai ka zo." Duk kai ya ba sauran umarni guda tara. Sai ya ce wa ɗan, "Kai ka zo ka." Sai ya ce, "Baba, ba zan yi ba." Ya ce, "Me ka ce?" Ya ce, "Baba, ba zan yi ba." Kun san abin da ya yi? Kallon sa da ya ce, "Wallahi billahi kai ba ɗana ba ne." Ya yi rantsuwa da Allah, ya ce, "Kai ba jini na ba ne, ba ɗana ba ne." Ya dawo gida, ya dawo gida, tara matansa karkab, ya kira uwar yaron, ya ce, "Wannan yaron, ki gaya min gaskiya, waye ubansa? Ba ɗana ba ne." Ya sa ta a gaba, ya kulle ɗaki, ya ɗauko wuka, ce, "Wallahi zan kashe ki." Ashe wata rana da ya tafi Maka, ashe ɗan uwansa, ƙaninsa ya taɓa lalata da ita. Ba ya yi lalata da ba yi sati 2 ba sai baban ya dawo, ashe ɗan na wancan ne. Ya ce, "Na faɗa." Kun ga, shi ya sa yadda kika yi tsarin rayuwarki da tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da tsare hakkin Allah, wallahi Allah zai tsare 'ya'yanmu. Fantarewa Allah shi yasa 'ya'yanmu suke lalacewa. Har yaro ki ce masa yayi abu, ya ce ba zai yi ba. Wannan shine magana na gaskiya. Yaushe muka biye biye biyen bokaye da 'yan tsubu? Yaushe? Kuma ke kina so sallah ba za ki yi mai kyau ba, azkar ɗin kwanciya ba za ki ba, mu'amala babu azkar, komai ba za ki, kuna suke suke fa ingantattun yaya. Ina magana a 'ya'ya masu jin gari ne. Wata 'yar a wannan zamani, in kika ce mata, na ganta guda ɗaya, in kika ce mata ga wayan nan, ba za ta ba. Irin su nake magana. Ta nan yanzu tana karanta medicine, ta gama Dolphin. Ƙawa ce, ƙawa ce, ba wai babu yaran ba fa, akwai yaran. Ƙawa ce da ita da ƙawarta, wan ƙawar sai ya ganta ya ce yana so. Ran da ƙawar ta ce, "Yayana na miki," sai ta ce, "Ni ba a bani izinin magana da kowa ba." Ta kama hanya ta tafi gida. Ta ce, "Idan yana son magana da ni, ya je wurin iyayena, ni ba na magana da miji a hanya." Sai da ya tafi gidansu ya nemi izini. Ni ɗin nan da mijina da mu, saboda mun san babanta, mu ne aka zo aka tambaya akan izinin wannan yarinyar. Waya ya ce min shi abin da yake burge shi a kanta, idan ƙarfe, mamanta ta ce mata daga ƙarfe 5:30 yayi ta ajiye waya. Idan ta duba suna waya da shi ƙarfe 5 da ba ta ce mishi sai an jima, ya ta kashe waya ta ajiye. Ta san darajar iyayenta. A wannan zamani yanzu ina gaya miki, tana Azare tana karatu. Wallahi tana nan, ba wai wani daɗewa ba ma, auren ma ba a yi ba tukunna. Amma ya ce shi bai taɓa ganin yarinya mace mai bin ka'ida irin wannan ba. Saboda haka yana tsaka tsantsan da yanayinta. Muna ganewa? Abin da nake nufi, yarinya da kika ba ta tarbiyya, in kika ba tarbiyya daidai, za ta bi ki. Muna gane wannan? Now, an zo an haɗa duk waɗannan abubuwa, an je an yi bincike. Bayan an zo an yi bincike, ranar da zai zo sai baban da maman su gaya wa 'ya'ya a yi istihara. Koya ma 'ya'yanmu nan duka istihara tun yanzu, a koya musu istihara. An ba wa mutum uku ne, huɗu ne izini, batta ta yi istihara a kansu. Dukkansu an yi bincike a kansu, duk an tabbatar da mutanen kirki ne. Kuma bincike kullum ina faɗa yadda ake bincike, ba fa zuwa ake yi a ce za a yi bincike yanzu, za a yi bincike ba, sai a ce la Malam Haruna ne wannan ne dama yana son la mutumin kirki ne, shi kenan gama bincike. Shi mutumin kirki ne a gaban Malam Haruna saboda ba su taɓa faɗa da shi ba, bai san shi yana sata ba a gaban Malam Haruna. A ina yake aiki? In sana'a yake, a je wurin da yake sana'a, tambaye shi yaya mu'amalarsa da mutane. Ɗaya, masallacin da yake sallah, a ina ne yake sallah? Idan ba a garin yake ba, sanin da kika masa a Bauchi da yadda ya koma Lagos akwai bambanci. A tada mutane su je, a je a duba shi. Muna gane wannan? A je gidan iyayen a tambaye, a yi disguise, a je a tambaya in yana da mata, a tambaye zamantakewansa da iyalansa. Wannan shine ake yi. Muna ganewa? Dole sai an yi wannan, a yi istihara kafin a zo. Ba wai irin binciken yanzu in an faɗa gaskiya kuma ga mu ba ma son gaskiya. Kin gan shi ya zo da mota ya faka, baki san halal yake ci ba, haram yake ci, amma kina son a yi. Abin da ya dame kenan. La ana mata bakin ciki dan an ga mai hali ne. Eh, mai hali ne, zaki ga hali. Wallahi mai hali ne. Ba gashi muna fama ba, ina nutsuwan a gidan da zan auratayyan mu yau? Mun gane wannan? Sannan neman shawarwari. Muna ganewa? Neman shawara a hira. Wannan yanzu an gama kenan, muna daki daki ko da gurguje dai saboda time. Bayan an yi wannan, shi wanda zai zo din ya je ya faɗa a gidansu, in ya je ya faɗa, ya zo ya faɗa, don kar ki ɗauki wani faɗan yare.
Wani faɗan yare, ana neman ingantaccen mutane ne, ba wai maganar yare ake ba. Ai wannan yare an ce kaza, ai wancan yare an ce kaza. Ke a yaren ku babu mugaye? Ke a yaren ku babu mutanen banza? Ba maganar yare, ana maganar inganci ne. Mun gane wannan? Now, a wannan yar taki da aka zo aka gama aka yi komai, sai menene? Sai a zo, idan aka zo sai a zo maganar nema. Ba an riga musu izini za su zo ba? To neman ranar farko ke ma already 'ya'yanku matan nan ko suna da me? Suna da what do you call it? Suna da report, result ɗinsu. An riga an je an yi screening HIV, an yi screening blood group, an yi screening, an yi genotype and all the screenings da ake yi duka an gama. Mun gane wannan? Duk an yi an gama. Ba an gama ba? Idan ya zo, ran da ya zo, za a ba ta ruwa ko juice ko waye za ta kai. Idan ta ɗauki ruwa da juice za ta je ta kai mishi, ta ɗebo za ta kau, za a sa mata rigan da zai nuna gabanta da kyau, ba wai ta sa fitted ba, amma zai nuna asalin nononta da bayanta. Muna gane wannan? Ba fa kawai daga ya zo yana miki wani bazar-bazar ba. Zan gaya muku misalai yanzu saboda iyaye ku zara ido. Muna ganewa? Na idan ya taso aka zo, misali ya zo ta ajiye ruwan, ta juya ta tafi, juya da ta ta ɗauko hijabi ne ta sa, ya ga gabanta ya ga bayanta, shikenan. A wurin ya gani in skin ɗinta ya masa owambe, ba ya fara ce miki ni ana hira kullum ya ce miki ni ina son mai manyan malamalai, ni ina son mai gaba kaza kaza. Ya dame ki, shi ba halitta yake ba. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Duk yara sun zama mahaukata. A ba mu maganin ƙarin kaza, a ba mu maganin ƙarin kaza, a ba mu maganin shi din lafiya ne da shi. Ha, muna ganewa? Na sannan a hira dole ki sani, kar ku yadda, kar ku yadda wani ƙato ya siya wa 'yarku waya. Kar ku yadda wani ƙato ya siya wa 'yarku, komin kuɗinsa, abin da kuke da shi na waya, idan ƙarami ne a ba wa 'yarku. Muna ganewa? Kar ku yadda wani ya siya wa 'yarku waya. Kar ki ɗauka ci gaba ne da wannan wayan an yi zina da shi, an lalata 'ya'ya ya fi a ƙirga. Ya ɗauki hoton 'yarki tsirara da kika sani, ya zo ya tafi da shi. Hira, Musulunci ta ce a yi hira da ɗan yaro mai wayo da zai iya ba da report. Duk lalacewansa da iskanci, yaron nan kuma ba wanda zai karɓa sweet ko yarinya na ta karɓa sweet ta tafi ba, ba ƙananan yara marasa wayo ba, ba hira a tinted glass ba, ba hira da daddare a ƙofa a maƙiya ba, ba irin wannan hiran ba. Hira da rana, a sa musu doka. In wannan zai zo 2 o'clock, wannan ya zo 3, wannan ya zo 4. In wannan zai zo Friday, wani ya zo other day, wani ya zo other day. Ana da tsari, ba kowane lokaci kawai dinga shigo muku gida anyhow ba. Tun ana nema kuma sai kun tabbatar da ya kai aure, ba ajiye yarinya shekara 10 wai na neman ta ba. Tun ana faɗan gaskiya fara faɗan ƙarya, ba irin wannan hiran ba. Sai an yi bincike an tabbatar he's ready for marriage. Abinda bai fi wata 5, wata 6 ba zuwa shekara, in ya yawa shekara, a aurar da su. Wannan ya yi. Kuma makaranta baya hana aure, aure baya hana makaranta. Mun gane wannan? Makaranta baya hana aure, aure baya hana makaranta. Mun gane wannan? Sa'annan abin da ya biyo baya, yi ma mata wayo, ana yi wa yara mata wayo. Uwa ya kamata ki zama 'yar zamani. Zan ba ku wasu labarai guda biyu saboda ku gane. Yana zuwa hira wurin yarinyan, har ya kai kayan aure ya komi. Wallahi manufan mazaje da yawa sharri ne. Manufan mazaje da yawa sharri ne. Har ya kawo kayan aure, ku duba fa, ya kawo kayan aure, sai ya ce mata abokanansa guda biyu, guda uku an samu matsala. Wannan an ɗaura aure, ya zo mu'amala da ita, ya same ta a toshe. Wannan ya zo ya same gaba ya kumbura. Wannan ya zo ya samu wani abu kamar kaya-kaya. Sai ya ce shi tunda an yi maganan aure zai gwada tukuna ga ko tana da matsala, sai a je a warware. Ya zo yau ya faɗa, gobe ya sake faɗa. Ta ce kai, sai ta kira wata malama ta tambaye ta. Sai ta ce ki ce masa ba za ki ba. In zai auren yayi, in ba zai bai bari. Muna ganewa? In zai auren yayi, in ba zai bai bari. Muna ga sai ce to ya yadda, ya yadda. To ko kawai ta dan buɗe ya dan gani. Muna ganewa? Ya dan buɗe ta gani. Yara, ku nake gaya wannan. Kun ga wannan? Haka aka yi kaca-kaca aka rabu da shi. Ba gwara ta zauna a gida ba ta samu kowa ba da ya lalata ta ya gudu ya batta? Ba gwara ba? Na daɗe ina faɗa, Laraba su abin da suke yi shine ba, Laraba akwai abin da suke yi. Idan ana so a san yarinya tana da lafiya, akwai abin da suke yi na uwa, na mijin, kaman wannan uban yarinya da uban yaro, su za su zauna su biyu. Kin gane? From his kind of wife zai iya faɗar lafiyar yarsa, shi ma namijin zai iya faɗar lafiyar ɗansa.